Zo nan.
A yafe wa Excellency, a yafe wa juna ko? Gaba ya fi baya yawa, a yafe wa juna ko? Your Excellency, kana jina ko? To, a yafe wa juna, Allah ya yafe mana gaba ɗaya ko? Mu kiyaye haƙoƙin juna.
Allah saka alheri, Allah saka.
To, an yafe wa juna, Allah ya ba mu ikon gyara gaba, Allah ya ba mu ikon gyara gaba. An yafe wa juna.
Tabbas mun ji wani bayanai na molan Kano wanda ake kira Bukar Mika'il a wani gidan jarida akan wasiƙa da ta fito daga jagoran mu Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Tabbas wannan wasiƙa tana gasgata malamin ne akan abubuwan da suka ringa faruwa tun daga farkon waƙiyar kawo yanzu. Dole na ji wani soki burutsu da ya saba ko aikin dariya, wai yana kirarin wai ba ambaci sunansa ba an wanke shi. To waye kai? Ai an iyayen gidanka ake magana wanda suka yi amfani da rauninka suka ɗau wani abu wanda ba zai kai ka Talata da Laraba ba suka baka, bayan kai musu aiki suka watsar da kai, kamar ya ce tun daga nan duniya ka fara karɓar hukunci. A halin yanzu ba wanda yake tafiya tare da kai a cikin wanda suka saka aikin. Dan ka sani har yanzu muna bin ka bashi kuma ba za mu yafe ma ba. Sannan ta wannan ɓangaren nake jinjina da hangen nesa irin na malamin na hana mu dukkan wani yunkuri saboda kare rayukanmu da samun zaman lafiya a ƙasa. Tabbas mahukunta a wannan gaba ya kamata ku yi wa malamin jinjina da kuma tsayawa akan ganin an masa adalci bisa tsare shi da ake bisa zalunci tsawon shekara 5. An rufe mana makarantu, an rufe mana masallatai, kuma da su muke addini, da su 'ya'yanmu suke karatu. Kowa yana da haƙƙi addininsa yacce ya fahimta, kamar yacce muke addinin mu yacce muka fahimta, kuma ba za mu canza don wata barazanar wasu wanda muke ganin su ba komai ba. Sannan ta wannan ɓangaren muna kira da duk wanda ya ɓuya a ƙarƙashin saniya yake tatsan nono da su, da ya sani mariƙin ƙahon fa zai ya fara gajiya, kuma in ya gaji ya saki saniyan nan ba a san me kaje ya zo ba. Ya kamata kowa ya shiga taitayinsa bisa wa'annan abubuwa da shi jagoran mu ya fito da su na haƙiƙanin zaluncin da ake masa, kamar yacca muka ƙara gasgata shi da duk abubuwan da muka sani a baya da wanda kuma muka tabbatar da faruwarsu yanzu. Daga ƙarshe muna ƙara jaddada mubaya'a a gare shi da roƙon Allah ya gaggauta fito mana da shi a kusa. Allah ya zama tare da mu gabaki ɗaya.